أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Tashar da muke kawo fa'idoji da kuma magunguna waɗanda ake amfani da su domin samun waraka akan cututtukan da suke damun al'umma, musamman abin da ya shafi ɓangaren zamantakewar aure. To a yau ma mun sake dawowa da wata fa'ida ga 'yan uwa masu fama da rauni, rashin sha'awa da ƙanƙancewar gaba, musamman waɗanda suke fama da matsala ta ciwon suga. Kuma wannan fa'idar ko da baka da ciwon sugan za ka iya amfani da ita. Amma in kana fama da ciwon suga, kana ta jarabta fa'idoji ba sa maka tasiri. Kamar yadda muka sani, shi ciwon suga yana jawo matsala ta mazakuta. Haka na magunguna da ake amfani da su wajen daidaita wannan suga, su ma sukan taimaka wajen haifar da rauni ga ɗa namiji. To wannan fa'idar insha Allah in kana amfani da ita za ta taimaka maka ɓangaren ciwon suga da kake da shi, kuma za ta taimaka maka wajen samun kuzari da magance matsaloli na raunin mazakuta wanda wannan ciwon suga ya haifar maka. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda biyu, amma kafin mu yi bayanin su, idan wannan shine karanka na farko zuwa wannan tasha mai albarka, ka yi ƙoƙari ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin ka riƙa samun sanarwa kowane lokaci muka aje sabon shirinmu. Abubuwan da ake buƙata, abu na farko shine za a samo kanumfari. Abu na biyu kuma za a samo garin goruba. Goruba da muka sani ana sai da garinta. Da za ka samo garin, ka samo sai ka ɗebi kamar cokali guda 10 haka, babban cokali. Sannan kanumfarin aka samu aka daka shi, sai a ɗebi cokalin shi kamar guda biyu, sai a haɗe da wannan garin goruba ɗin. Yanda ake amfani da shi, za ka iya dafawa, za kuma ka iya jiƙa shi a cikin ruwan zafi ko a ruwan shayi. Idan za ka dafa shi, za ka samu babban cokali guda ɗaya, sai ka samo ruwa ƙaramin kofi guda biyu, sai ka zuba a kai, sai ka tafasa. Ka tafasa ka sauke, sai ka tace, sai ka raba biyu. Za ka sha kofi ɗaya da safe, ka sha kofi ɗaya da daddare. Idan kuma za ka zuba a ruwan zafi ko a ruwan shayi, za ka ɗebi cikin ƙaramin cokali, ka samo ruwan zafi ko ruwan shayi ƙaramin kofi ka zuba a ciki, sai ka rufe, sai kamar minti 5 sai ka sha. Shi ma ka sha da safe, ka sha da daddare. Haka za a yi, aƙalla ka yi wannan haɗi na tsawon sati 3. Insha Allahu yanda na gaya muku, ɓangaren raunin gaba da ƙanƙancewa da rashin kuzari da raunin mazakuta, in aka yi amfani da wannan ana dacewa. Saboda haka 'yan uwa a yi ƙoƙari a jarabta wannan fa'idar. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan 'yan uwa, ana jin daɗin shirye-shiryenmu da muke kawowa a wannan tasha. Ga waɗanda ba su yi subscribe ba, su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin su riƙa samun sanarwa a kowane lokaci muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya kiran lambar waya kai tsaye daga ƙarfe 12 na rana zuwa 10 na dare, ko a turo mana saƙo ta WhatsApp, ko a ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Sannan kada a manta riƙa tura bayananmu guruf na 'yan uwa da abokan arziki domin a amfana baki ɗaya. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.